Barin fara jamhuriyar Nijar, inda ministan harkokin cikin gida Bazoum Muhammad ya kai ziyara ƙauyukan da ke yammacin yankin Tilaberi inda aka kashe mutum 20 a ranar Asabar a wasu jerin hare-hare. A Kenya kuma ana fargabar ɗaruruwar motocin dakon kaya daga manyan tashoshin ruwa a Afirka ta Gabas a Kenya da Tanzania zuwa yankuna da ba su da teku ka iya zama babbar hanyar yaɗa cutar coronavirus. A Angola ko yayin da ake sake buɗe wasu ayyuka a babban birnin ƙasar a yunkurin sassauta dokar hana fita ta COVID-19, an ci gaba da killace wata anguwa a Luanda bayan an gano mutanen wurin da dama a ɗauke da cutar. Sai kuma ƙasar Libya, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ke rabon kayan abinci ga baƙin haure a Tripoli a watan Ramadan domin taimaka musu a wannan lokacin barkewar coronavirus. Da ƙarshe sai Senegal, inda ɗaliban koyon injiniya na ƙasa suke yaƙi da coronavirus da wata na'urar tsaftace mutum mai sarrafa kanta.